Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da gobarar ƙasar Amurka a jihar California a ainihin wato birnin Los Angeles. Gobarar da ta sabbabawa Amurka mummunar asara wacce zuwa yanzu Allah kaɗai ya san iyakarta. A cikin wannan shirin za mu tattauna a taƙaice game da halin da ake ciki a cikin wannan gobara. Haka zalika za mu gabatar muku da jawabin wasu daga cikin malamai guda biyu waɗanda suka yi tsokaci game da wannan gobara, inda suka yi maganganu masu fa'ida game da darsan da ke cikin gobarar ƙasar Amurka, waɗanda sun haɗa da Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki Hafizahullah. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa ƙasar Amurka da ƙawayenta babban darasi da ma wasunsu game da girman ikonsa da ƙudurarsa da buwayarsa. Wannan gobara ta ƙasar Amurka gobara ce da ta zama darasi ga dukkan masu rai waɗanda suke rayuwa a wannan duniya, masu ɗa'a da masu saɓo. Ko a ce masu saɓo da masu ɗa'a. Na sa masu saɓo a farko saboda su ne waɗanda suka fi musanta wutar Allah subhanahu wata'ala ko a baki ko kuma a aikace. Yayin da wasu a zuciyarsu ma suke jin babu samuwar Allah ɗin subhanahu wataala. Masu musanta a baki wanda suke wuta su ce su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda akwai lahira ba. Masu musantawa aikace su ne waɗanda zunubansu suke nuna hakan, ma'ana wanda suke aikata ayyukan yan wuta dare da rana. Aikinsu ya nuna cewa ba su imani da Allah da ranar lahira ba. Yayin da wasu suke ma inkarin samuwar Allah subhanahu wataala. Yayin da wasu suke kokonto ya za a ce duk da yawan halittu a ce Allah zai sa su a wuta kawai dan ba su imani da shi ba. To wannan abu ne mai sauƙi Allah ya nuna na wa'azi. Wannan wutar da Allah yake cewa ya tanade ta ga kafirai, wannan wutar gaskiya ce. Kuma wannan wutar duniya duk da ake gani fa ta aka juzu'i ɗaya ce daga cikin juzu'i ko 70, juzu'i 70 haka hadisin ya ce daga cikin wutar lahira, juzu'i ɗaya. Ma'ana an rage mata zafi so 70 sannan ta dawo wannan wutar ta duniya. Har ma a cikin wasu ruwayoyi ake cewa, ban san ingancin su ba, cewa ainihin wutar da aka zo sai da aka sauka da ita akan dutse dan a rage mata ƙarfi, dutsen ya tarwatse, sannan aka sata a ruwa kusan so nawa aka rage mata zafi sannan aka kawo ta duniya. Dan kasan wutar lahira ba ƙaramar wuta ba ce, wuta ce da ɗan adam ba zai iya jure mata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da na sani da kun yi dariya ya kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. Manzon Allah ya ce da kun san da ba ku ainihin wato ji daɗi da mata akan shimfiɗu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da kun shiga daji kowa ya tafi yana ta kansa. Dan haka wutar lahira gaskiya ce. Shi yasa Allah kullum yake ba mu tsaro da ita, babu abin da ya kamace mu sama da mu Ubangiji subhanahu wataala. Game da wannan gobara, halin da ake ciki a zuwa yanzu suna cewa wato gobarar ta sabbaba rusa gidaje sama da 12,000. Gidaje 12,000 daidai da abin da suke faɗi. Duka waɗannan gidaje sun tashi daga aiki, wuta ta cinye su. Bidiyoyin ku suna nan suna yawo ta yadda za ku ga gidaje na ci da wuta kamar ka ce gidajen aka saka a tsakiyar wutar. Kamar ka ce wutar dama a gurin take, gidan ne ya shige ta daga baya, ma'ana aka jefa waɗannan, an jefa waɗannan gidaje ne a cikin wannan wutar. Kamar ka ce wannan yanki na Los Angeles gaba ɗayansa jahannama ne saboda munin jar wuta da take tokare daga sama zuwa ƙasa, kudu zuwa arewa. Amma asarar rayuka suna cewa an yi asarar mutum 20. Shakka hankali ya karyata wannan adadin da aka ambata. Ta iya ka suranta mutum 24 da aka ambata da mutum 240 idan ma ba su kai mutum sama da haka ba. Saboda me? Saboda idan muka duba yadda bala'in ya taso, ko iya mutanen da suke mutuwa wajen turereniya, irin gudun da motoci suke yi da babura, mashina da na ƙasa, kowa yana ta kansa, ko a nan gurin wannan adadin ai za a rasa sama da haka. Magana ake fa sama da mutum 180,000. A baya mun ce muku mutum 130,000. Yanzu sama da mutum 180,000 an sun tashi, banda waɗanda ke cikin barazana sama da mutum 300,000 in ka haɗa adadin ya wuce, a sama da 300,000 in ka haɗa adadin ya wuce mutum 500,000, sun tafi mutum 600,000. Tsakanin waɗanda suka tashi da waɗanda ke cikin aka ba su dama su tashi da waɗanda ke cikin fargabar su ma abin zai je yankin su waɗanda suke makwabtaka da wajen. Ala halin mutanen da suke guduwa suna ƙoƙarin yin gudun hijira, turereniyar su kaɗai ta isa ta saba mutuwar sama da mutum 200 a yanayin da ake ciki. Ka kwatanta da wasu tarurruka da ake yi a yi turereniya sai ka ji an ce mutum 50 sun mutu ko mutum 100 sun mutu. Da haka wannan adadi ƙarya ne a zahirin gaskiya.
Adadin mutanen da suka mutu suna da yawan gaske, ba za su faɗi ba ne ba don kada a ji irin wato abin ba daɗi. Da haka an yi asarori da yawan gaske. Wannan wuta zuwa yanzu an ce ta cinye acres 40,000. A shirinmu na farko inda muka yi tsokaci game da yadda wannan gobara ta fara, mun ambata muku cewa cikin minti 12 wannan wuta, ko mu ce ta fara da cin acres 10, cikin minti 12 dandanan sai gashi ta cinye acres ɗaiɗai har 200, wanda a wancan lokacin ana maganar cikin minti 12 kaɗai. Wannan a lokacin da abin ya faru kenan, cikin 'yan mintuna ta wannan tafiyar. To ya kuma inda a ce ta ci gaba da wannan sauran? To zuwa yanzu ma dai tana yin saurin, domin acres 40,000 ba kaɗan ba ne ba, ya kai kusan kilomita 100, sama da 160 ma, sama da kilomita 160. Duka wuta ta cinye, ta tashi adadin mutanen da suke mazauna waɗannan yankuna. Da haka an yi asarar gidaje, an yi asarar dukiyoyi. A shirin da ya gabata mun ambaci cewa dukiyar da aka ce an yi asara, an yi asarar dalar Amurka sama da dala 156,000. To zuwa yanzu ta iya adadin yana iya kaiwa sama da dalar Amurka 200,000. Da haka ana cikin tashin hankali mai guguwar da ake cikin barazanar zuwanta, wacce muka ce muku ana cikin tashin hankali, sun ce akwai yiwuwar wannan gobara in ta zo za ta ƙara, wannan guguwar za ta ƙara rura wannan gobara.
Wadda
To fa tuni iska ta fara yin ƙarfi, wanda ake zaton ake hasashen cewa gobar wannan iska ce ta fara zuwa. A hasashen da suka yi, wata irin iska ce da za ta zo ɗauke da wuta a cikinta. Su da kansu masu binciken su gano haka. Iska ce da take ɗauke da wuta wacce za ta ƙara yaɗa wannan gobara a wasu sassan. Ba shakka wannan ya fi kama da yaƙi da Allah. Wato sun tsokalo faɗa da Ubangiji Subhanahu wataala, Allah biyo musu ta inda ba sa zato. Ko iya nan ya isa su sallama, su miƙa wuya, su je su tuba ga Allah Subhanahu wataala, su dakatar da kisan kiyashi da suke yi. Ko da sun dakata, ba na ji Ubangiji zai ƙyale zunubi irin wannan a ce ya tafi haka kawai daga irin wannan. Dole sai sun ɗanɗani mugunyar abin da suka aikata. Ko da bayan wannan ya dakata ne, Allah sai ya aika da abubuwan da zai aikata. Wannan shine takaitaccen halin da ake ciki game da wannan gobara. Cikin abin da muka muku, sai a shiri na gaba za mu dora, za mu sake kawo muku update na halin da ake ciki. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da tsokacin waɗannan malamai guda biyu game da wannan gobara wacce ta zama darasi ga al'ummar duniya baki ɗaya.
Mana kalmar kafirai ko ta ɗaukaka a lokacin sai ta dawo ƙasa, sai ta dawo ƙasa. Yanzu kalli abin da ya faru a California, Los Angeles. Kalli abin mamakin da ya faru. Shugabannin America da Biden ɗin da shi Trump ɗin, ba wanda bai faɗi munanan maganganu ba. In ba fursunonin da 'yan Gaza suka kama muminai, in ba a da su ba, to za su zo su tururin wuta a gurin kan mai uwa da wabi. Ga alfaharin ba wani mutum ko wata ƙasa da ta isa ta tsaya a gaban Amerika ta ce za ta yi Amerika ba daidai ba. To ga rabbus samawati wal ard. Ba abin da ba su yi Palestina ba, suka kashe su, suka kona musu gari, suka rusa musu gari. Amma kallin da Allah ya musu sakamako nan. Har ma ina karanta na wani James wani ne Wood ya faɗi wata kalma guda uku. Ya ce no ceasefire, babu, no compromise, no forgiveness. Ba za a tsagaita wuta ba, ba za a yi sulhu ba, ko ba za su taɓa yafewa ba, za su yi abin da suka ga dama. To shi kuma Allah abin da yake so shine ka kaskanta a gabansa. In ka nuna ka isa, sai in ka nuna Allah ɗan yatsa sai ya karya shi. In ka nuna Allah ɗan yatsa zai karya shi. Sun gama cika baki, sun gama yin zalunci ga abin da Allah ya musu. Shi sa idan ana magana a Najeriya sai a ce ai ba yadda za a yi, wai in zaɓe ya zo, wai shugabannin da suke yin zalunci wai sun shirya tsab yadda za su. Na ce a mutane ba san Allah ba. Ba wata addu'a ba, Allahumma ja'al tadmirahum fi tadbirihim, ya Ubangiji ka sanya halakarsu a cikin shirinsu. To kana cikin yin shiri kana ganin wannan ita ya taɓa kai, to a cikin Allah zai karya ka. Yanzu ma na kalli wannan wutar, kai dai ka san wannan wutar ta gagari. Ka kalli tattali na Amerika, tattalin su za ka kalla na yadda ake yi da wuta, amma duk waɗansu jami'an kashe gobarar sun kasa. Koguna ake bi fa, koguna da helicopters ana zuƙo ruwa.
Ana zuwa ana zuba ba, amma kamar ba a yi. Wutan nan saboda bala'i a awa ɗaya fa tana yin tafiyar kilomita 150. An yi asarar gidaje sun fi dubu nawa, an yi asarar biliyoyin daloli. Shi sa wannan addinin wallahi ma in za mu yi shi da gaske da Allah ya tsaya mana. A ce za mu yi wannan addinin da gaske, Allah zai tsaya mana, ba wanda ba za mu fi ƙarfinsa ba. To amma matsalar shi ne mun ƙi mu tsayawa addinin da gaske. Ga talauci, ga saɓon Allah. Ga talauci, ga kuma saɓon Allah. Kaga double darkness kenan. Amma da za mu gyara da Allah, wallahi Allah zai mana maganin matsalar nan. Ba wani ƙarfin da kafirai suke da shi wanda Allah ba zai maganin su ba. In suna da hankali da tunani, akwai mutane da suka musulunta saboda wannan wutar, sun tabbatar da cewa musulunci gaskiya ne. Celebrities nawa ne suka rasa gidajensu na biliyoyin kuɗi? Wannan sai Allah ne zai wannan. Kamar can da Allah ce faja'alnaha hasidan ka'an lam tagna bil ams, muka sanya ta zama girbabbiya, kai ka ce wannan bata ya gonar bata ya banya ba, kai ka ɗauka ba gidaje ba motoci ba komai, komai ya ƙone. Sannan ga kafirci ga rashin mutunci. Wallahi malam, babu wani shugaba da ya sa zalunci a gaba da in musulmai za su yi da gaske Allah ba zai taimaka mai maganin su ba. Shi yasa kullum mu ringa addu'a, in dai ba za su gyara ba to Allah ya maganin su da abin da ya ga dama. Amma wannan yanayin da talaka suke ciki yanzu ai yayi yawa. Najeriya nan ba kuɗi ne ba ta da shi ba, saboda tsabagen rashin mutuncin shugabanni fa, wai mutum zai saci kuɗin gwamnati gina gida, kuma sai ya ƙi zama a gidan gwamnati, sai ya yanka kansa kuɗin haya sai ya zauna a wannan gidan. Dan Allah, in ban da Afirka ina za a yi wannan? Ga gidan gwamnati a gine, ka shiga ka zauna mana. A kuɗin gwamnatin zai sata ya gina nasa gidan, sannan sai ba kansa haya, gwamnati ta ringa biya. Ka ringa jin abin kama hauka. Ga gidan gwamnati, shiga gidan gwamnati ka zauna, an tattale shi ne saboda to zalunci baya ɗorewa.
Da abubuwan da ke faruwa a ɗan tsakanin waɗannan kwanaki a ƙasan Amerika. Mun saba nasiha ma 'yan uwa musulmi, mun saba gaya musu cewa halin da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, tsadar rayuwa, talauci, zaluncin shugabanni yana alaƙa da irin abubuwan da muke aikatawa na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki da zunubai. Amma menene mutane suke cewa? Ga ƙasan Amerika, ga ƙasar Ingila, ga ƙasan Faransa, ga ƙasan China, wadda sun fi mu ci gaba tare da irin ayyukan da suke yi na ɓarna, zinace-zinace, liwaɗi da ayyuka na shashanci ana yi a ƙasan Turai, amma sun fi mu jin daɗin rayuwa. Muna gaya wa mutane cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da sunna, yana da tsari wanda ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Sunna Allah Maɗaukakin Sarki da tsarinsa baya canjawa. Duk wanda ya aikata wa Allah Maɗaukakin Sarki laifi, duk wanda ya saba ma Allah Maɗaukakin Sarki, ko ba jima ko ba daɗe, akwai ran da Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna masa sakamako na wannan saƙon Allah Maɗaukakin Sarki da yi. Yau in mun duba za mu gani guguwan iska, ambaliyar ruwa, gobarar daji, waɗannan musibu da waɗannan bala'i a waɗancan ƙasashe na Turai da kuke misali, a waɗannan wuraren muke jin su. Allah yana faɗa cikin Suratul Ra'ad, wala yazalu alladhina kafaru Tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'dullah. Allah ya ce waɗanda suka kafirce wa Allah ba za su gushe ba, ababen da zai dinga tsorata su, ababen da zai dinga ƙwanƙwasan su, ababen da zai dinga firgita su na fitina da musiba ba za su gushe ba yana samu su, aw tahullu qariban min darihim, ko wannan fitina ya sauka kusa da gidajensu. Allah ya ce har lokacin da wa'adin Allah Maɗaukakin sarki zai zo. Mun yi imani da Allah a matsayin abin bautanmu. Babu wanda ya fi Allah Maɗaukakin sarki gaskiyan zance. Allah ne ya ce waɗanda suka kafirce masa ba za su gushe ba suna ganin ababen tashin hankali, ababe na firgita, ababe wadda ke ɗaga musu hankali har lokacin da alkawarin Allah Maɗaukakin sarki zai zo. Yau ina waɗanda suke misali da ci gaban ƙasar Amerika? Yau ina waɗanda suke misali da jin daɗin rayuwa a ƙasar Amerika duk da saɓon Allah da suke, duk da ɓarnan da suke yi? Yau ka je ka bincika wani labari ne a duniya ake yi a yau sama da irin wannan fitina ta gobarar daji da ta cinwa mutanen ƙasar Amerika. Tun ana maganan an yi asaran dala biliyan 50, yanzu ana lissafin dala biliyan 80, ba mu san gobe menene za a faɗa ba. Wannan hasarar ta dukiya ne. Rayuka nawa aka rasa? ‘Yan uwa musulmi, mu karanta Alƙur'ani, mu ɗauki darasi da yake cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki baya sauri. Allah Maɗaukakin sarki baya gaggawa. Inna Allah la yumli lizalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana talala ma azzalumi. Zai bashi arziki, zai bashi wadata, zai bashi mulki, zai bashi lafiya, har ya ɗauka cewa ya samu aminci daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Har lokacin da Allah zai damƙe shi ba wanda zai iya ƙwatansa daga wannan kamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan maganan annabi ne ya karanta faɗin Allah, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Yau ga ƙasar Amerika da take alfa'ari da cewa duk wani bala'i da zai zo mata tana da hanyar da za ta iya tunkuɗe shi, duk wani ambaliyar ruwan da zai zo ta masa tanadi, duk wani gobara da zai cin mata tana da abin da za ta tanada. Yau sai gashi ƙasar ne take cewa kowa ya nema ma kansa mafita, kowa ya yi ta kansa. Wallahi wannan ya ishi mutanenmu wa'azi, ya ishi mutanenmu abin da za su ɗauki darasi a cikinsa. Yau muna ma Allah godiya da ya taƙaita mana wannan musiba da zaluncin shugabanni. Yau inda irin ƙasashenmu ne Allah ya turo mana wannan gobara ta daji, wannan kan sai dai a ce Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanmu. Muna godiya wa Allah da ya taƙaita mana wannan jarabawa akan zaluncin shugabanni da ƙuncin rayuwa da talauci da muke fama da shi. Kowa da irin abin da Allah yake kama shi da shi idan ya saba masa. A suratul Ankabut Allah ya ambaci Adawa, ya ambaci Samudawa, ya ambaci Fir'auna da Qaruna, wa Qaruna wa Fir'auna wa Amana. Allah yake cewa a ayar gaba fa kullan akhadna bi dhanbihi. Abinda Allah ya halakar da Samudawa da shi ba da irin abin da ya halaka Adawa da shi ba ne. Abunda Allah ya halaka Adawa da shi ba da irin sa aka halaka Fir'auna ba, ba da irin salon da aka halaka Fir'auna aka halaka Qaruna ba, ba da irin wannan salo aka halaka mutanen Annabi Lutu ba. Fa kullan akhadna bi dhanbihi. Kowa da irin kamun da Allah madaukakin sarki yake masa. Malik ibn Dinar ana nakaltowa daga gare shi yana cewa ta'ajabuna min adami nuzulil matar, kuna mamakin rashin saukar ruwan sama a kanku. An fita an roƙi ruwa, an yi addu'a, ruwan sama bai sauko ba, kuna mamaki. Yace wa a'jabu min azami nuzulil hijarati alaikum, ni kuma mamaki nake na har yanzu Allah madaukakin sarki bai saukar da ruwan duwatsu a kanku ba. Irin zunubin da muke yi, irin sabon Allah madaukakin sarki da muke yi, irin fito na fito da muke da Allah.
A ƙasar nan an raina Allah, an raina annabin Allah Maɗaukakin sarki, addinin Allah Maɗaukakin sarki shi abin izgili, malamai abin dariya. Yau malamai ake dariya, yau da malanta ake komedi, yau da mimbari amanan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi ake wasa. Da malanta da addini, wani irin izgili ne a yau wanda ba a yi da sunan addini? Wallahi muna faɗa wa mutane su ƙara sani cewa Allah Maɗaukakin sarki, inna rabbaka labil mirsad, yana na a madakata, yana jiran kowa domin ya saka masa da irin abin da yake aikatawa. Ba za mu gushe ba muna nasiha ma waɗanda suke wasan kwaikwayo, da waɗanda suke TikTok lalatattun cikinsu, da waɗanda suke social media baki ɗaya, da cewa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi kar ku ga Allah ya bar mu, kar ku ga Allah Maɗaukakin sarki kamar ya ƙyale mu, kar ku ga kamar Allah Maɗaukakin sarki ya zura mana ido. Akwai tsarin da yake da shi a kanmu wanda ba wanda ya sani sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka ga bawa yana saɓon Allah, idan ka ga bawa yana fito na fito da dokokin Allah, amma yana samun ci gaba, arzikinsa na ƙaruwa, buƙatunsa suna biya, daraja yana ƙara ɗaukaka, Annabi ya ce istidraji ne, wallahi talala Allah Maɗaukakin sarki yake musu. Kar ku ga Allah na buɗa muku arziki, ku ɗauka son ku yake. Ayahsabuna annama numidduhum bi'i min malin wa banin nusari'u lahum fil khairati. Allah ya ce bal la yash'urun. Allah ya ce yanzu tsammani suke dukiyar da muke ƙara haɓaka musu, buƙatunsu da muke ƙara biya musu, yara da muke ƙara azurta su da su, tsammanin su alheri muke nufin su da shi. Allah ya ce rashin sani yasa suke wannan tunani. Wallahi duk mutumin da yake saɓon Allah, buƙatunsa suke biya, yana saɓon Allah, ci gaba yana ƙara samuwa, yana saɓon Allah, ɗaukaka yana ƙara samuwa, wallahi ya kwanda sanin cewa Allah Maɗaukakin sarki talala yake masa, kuma akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai kama shi. Don haka ko mutum ya yadda ko kar mutum ya yadda, sunnan Allah Maɗaukakin sarki ba ta canjawa. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Allah ya ce duk wani mai laifi, duk wani mai saɓon Allah, sunnar Allah Maɗaukakin sarki ɗaya ne a kansa, ba ta canjawa. Ya alaka kafiran da suka wuce, ya ce da Annabi walil kafirina amsaluha. Kafiran wannan al'umman ma suna da irin abin da ya samu waɗancan al'ummomi da suka wuce. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam mutanen Annabi Lutu da irin yadda Allah ya yi musu ruwan duwatsu, sai ya ce wa ma iya min zalimin bi ba'idin. Ka gaya ma azzaluman wannan al'umma, duk wanda suka aikata aiki irin na mutanen Annabi Lutu, waɗannan duwatsu ba su yi nisa da azzaluman wannan al'umma ba. Wani aya muke so Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana?